One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Marigayi babban limamin masallacin Juma'a na Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, Imam Ibrahim Idris. Manyan 'yan siyasa, jami'an gwamnati da kuma 'yan kasuwa, malamai da sauran al'umma ne suka halarci sallar wadda aka yi a masallacin Juma'a na Gwallaga wato wa mamacin wadda ya rasu a jiya bayan da ya fama da doguwar jinya a ƙasar Masar. Farfesa Zubairu Abubakar Madaki, shugaban ƙungiyar Jibwis reshen jihar Bauchi, da Farfesa Salisu Shehu su yi ta'aziyar rasuwar limamin, inda suka nuna kaduwarsu bisa rashin sa tare da yin addu'ar Ubangiji ya sanya aljannar Firdausi ta zama makoma na ƙarshe a gare shi. Imam Abdulrahman Ibrahim Idris, dan marigayin kuma babban sakataren hukumar jin daɗin alhazai na jihar Bauchi, wanda ya jagoranci sallan, ya gode wa al'umma da suka samu damar halartar sallar tare da yin addu'ar Allah Ubangiji ya jikar wato mahaifin nasu.
Wane ne marigayi Imam?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Imam da sunan shi Ibrahim Idris. An haife shi ne a nan garin Danja. Yana nan cikin Bauchi Local Government amma wajen gari, shekara 76 zuwa da bakwai da suka gabata. Kuma ya fara tasawa a wannan wurin. Akwai ƙanuwan mahaifin shi, amma tana nan da ranta. Da aka mata aure sai aka haɗo shi ya mata kaman ɗan gaba a nan unguwan Jahun kenan. Wannan shine sanadiyar shigowansa ya zama ya tashi. Akwai ƙanin mahaifin shi, marigayi limamin Jahun, sosai ya zama yana karatu a wurin shi. To wannan dai sai ya zama kusan nan ne a eriyan da ya tashi. Ya tashi a hannun shi ita wannan a ƙanuwan mahaifin shi da kuma shi wannan ƙanin mahaifinsa. Can yana wurinta, nan kuma yana karatu. Har daga baya dai ya ƙare ma ya dawo nan gidan da yake ɗin, don nan ne gidan limamin Jahun ɗin, aka ba shi ɗan wurin zama. A nan dai ya tashi yana ɗan buge-bugensa na ɗan kasuwa, misali da yaron shago. Yana a nan ya zauna a wurare su Anguwan Jaki, su Makera, tashan Babiya, duk waɗannan ya yi kamar yaron shago haka a waɗannan wuraren.
Akramakallah, tun ɗazu ana ta lissafo ayyukan alkhairi da malami da irin gudunmawar da ya bayar a addinin Musulunci. A matsayin ku na iyalai da 'ya'ya, wani alfahari za ku yi?
To, ba sai dai godiya ma Allah, babu batun wani abun alfahari, sai dai mu gode wa Allah da Allah ya zaɓe shi ya yi irin waɗannan ayyuka, kuma mu mishi addu'a da fatan Allah ya sa wannan abun da ya yi ya samu ladansa a ranar gobe kiyama. Mu kuma da ya bari a baya, Allah ya ba mu iko mu ma mai koyi da shi cikin abubuwan da ya aikata na alheri.
Ya kuka ji da mutuwa?
To, mutuwa duka mutuwa babu daɗi, kuma musamman a ce na mahaifi ne. Duk wani mutuwan da za a yi ma mutum ba zai gane wato kaman an ɗaga masa rumfan ɗakinsa ba, sai idan an ce mahaifin shi ne ya rasu. To nan ne zai ga kaman yana waje ne shi kaɗai, babu kowa wanda yake lulluɓe da shi. Lallai wannan kan mutuwa ne mai nauyi a gare mu.
والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara kwana ya kare da babban limamin masallacin Gwallaga, Imam Sheikh Ibrahim Idris, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabe shi da rashin lafiya a cikin 'yan shekarun nan, kuma yanzu Allah ta'ala ya karɓi abinsa. Ba shi mun masa salatu ga'ib saboda can ƙasar Misra Allah ta'ala ya karɓi ransa, ba a samu daman dawowa da gawansa ba.
Saboda haka shi yasa aka tattauna aka yanke hukuncin a yi masa salatul ga'ib. Kuma dama salatul ga'ib yana da asali kamar yadda malamai suka yi bayani. Saboda haka mutane da yawa gashi na halarta, muna addu'a duk waɗanda suka samu daman zuwa daga cikin gari ko daga wajen gari, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri. Shi kuma imam, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kayinsa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kayinsa. Kuma kowa da kowa Allah ta'ala ya
Girman wannan rashi.
Na'am.
Ya za a kwatanta mana girman wannan rashi?
Eh to, lalle wannan babban rashi ne ƙwarai da gaske. Domin saboda limamin da ya daɗe yana limanci a cikin garin Bauchi a irin wannan masallaci na ainihin Ahlus Sunna wal Jama'a, babban masallaci na Izala. Sannan kuma ya kai wajen shekara, za mu iya cewa ma ko 50 da wani ko 60 da wani abu yana karantar da addini. Saboda haka babban rashi ne, babban gibi ne aka samu, zai yi wahala a ce za a samu wani wanda zai cike wannan gibi nasa. Wato dai ba za mu yanke ƙauna daga rahaman Allah ba, amma dai samun ire-iren su yana da wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka hakika mu musulman jihar Bauchi, ba wai na garin Bauchi kawai ba, musulman jihar Bauchi da Najeriya gaba ɗaya mun yi babban rashi. Sai dai mu yi ta addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Saboda wani lokaci ba a kambama abu, saboda in an kambama shi sai ya kasance an wuce gona da iri. Amma dai na ciki na ciki, alhinin da ake ciki ana cikin wato alhinin. Kuma dama annabi ya riga ya faɗa cewa lallai mu ɗin nan muna cikin bakin ciki da alhini, amma ba za mu faɗi kalma ba sai abin da zai yarda da Allah, sai abin da Allah ta'ala ya yarda. Saboda haka muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kayinsa, kuma Allah ya sa mu cika da
Kira kuke da shi ga 'ya'yansa?
To, ‘ya'yansa muna kira gare su da su ɗauki ɗabi'u irin nasa, domin saboda kusan kowa ya masa shaida dangane da kyawawan ɗabi'u. Wannan ma ya sa in ka dubi yawan mutanen da suka halatta suna da yawa ƙwarai da gaske, da waɗanda yake ‘yan izala da waɗanda yake ba ‘yan izala ba, saboda kyakkyawan mu'amala, saboda kyakkyawan ɗabi'a. Saboda haka muna fata ‘ya'yansa ma za su ɗauki wannan, kuma za su mai da duniya ba wani abu ba ne. Kowane irin matsayi ko kuma martaba ko ɗaukaka Allah ne yake bayarwa. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ga ɗimbin jama'an da suka yi masa addu'a suka halarci wannan sallah ne. Wannan muna kyauta zaton Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya muka ji da hakurin wannan rashi, ya kuma za ku kwatanta mana girman wannan rashi?
Ya za mu ce babbar da fada ta faɗi, musamman ma a cikin duniyar sunna. Ba abin da za mu ce sai dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana da cewa inna lillahi ma ata wa lahu ma akhadha wa kullu amrin indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Cewa dama na Allah ne kuma ya ɗauki kayansa kuma lokacin sa kenan. Abin da za mu yi shine mu haƙuri, mu nemi ladan wannan rashi da kuma dangana zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hakika rasuwar malam babbar aba ce. Mu da ne nake maka magana ne shi ya fara koyar da ni kan Alqur'ani ne mai girma. Akwai ɗimbin iri na a nan gurin, kuma ba wai zallan limanci ba, da dattaku da kuma nagarta da kankan da kai da gudun abun duniya. Wannan shi ya bashi wannan jagorancin, ba wai a limanci kaɗai ba. Za ga zuciyar da wanda ke tare da shi, wanda ba ke tare da shi, yana ƙaunarsa. Wannan wani abu ne wanda ba a samu kawai da mukami da ake naɗawa. Wannan Allah subhanahu wataala ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, idan Allah ya so bawa sai ya jefa ƙaunarsa a cikin bayi, ya kira wa mala'iku cewa ku so ne, sai ka ga jama'a sun so shi. Wannan irin ita ne irin ƙaunar da aka yi wa malam. Saboda haka ba abun da za mu ce, kuma wasiyar da ya yi shaida ce cewa ya rayu a kan bin Allah, ya mutu a kan bin Allah, ko muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kyakkyawar makoma, kuma wanda muke fatan aljanna da ita ne ko kuma su insha Allah ta'ala.
Matsayin ka na ɗa, wani kira za ka yi ga sauran ɗan uwanka 'ya'yansa kan haɗin kai a bayan?
Na'am, ni dan malam ne duk da ba na dangantaka ba, ɗa ne na almajiranta da sunna Da zumunci da zan faɗa maka cewa lokacin da na kammala jami'ar musulunci ta Madina, malam yana karanta da Muwatta Malik, sai ya ce tun da wannan sabon ɗalibi ya zo ya sauka daga wannan abu, a bani in ci gaba da karantarwa, wanda kuma shine sanadin karatu na a wannan masallaci tsawon shekara 13 kenan ina darasi a wannan masallaci. Kaga zan iya ce maka ina cikin manyan ƴaƴansa, to ni na karɓi karatunsa a cikin abuna a wajen abuna mambaris. Tun daga lokacin ko malam bai ƙara karantarwa ba a mambari. Saboda haka kaga babban abu ne a guri na irin wannan, a irin wannan suwa da wannan malam. Shi yasa kaga duk da salatul ghaib za a masa, duk muka bar duk inda muke muka dawo muka zo don halarci wannan babban jalal da ya sami al'ummar garin Bauchi, jihar Bauchi da ba al'ummar musulman a Najeriya. Siffarsa kawai in ka gani yana daga cikin irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alherin mutane shine wanda idan aka gan shi sai a tuna Allah. Saboda haka ci ganin sa kadai zai tuna maka Allah subhanahu wataala. Wannan shine babban abin da ya fice da shi. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ta huta. Nahsabuhu kadhalika wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allah ahada. Nagode.
Sakatare Janaral na Majalisar Koli ta Addinin Musulunci a Najeriya.
Ya Sheikh, ya za ka bayyana irin girman rashi da duniyar musulunci ta yi a Najeriya?
Yau na ji daɗi da ka ce ga masallacin da yake limanci ba, ko kuma ga ita ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, rashi ne na musulmi baki ɗaya. Malam mutumin da ne Allah ya kawo shi a wannan lokaci, domin halinsa irin halin mutanen da ne magabata managarta. Mutum ne wanda shike mu dai akan abin da muka shaida mai tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai tsantseni akan duniya, sannan kuma mai ƙoƙarin kiyaye mutuncin kansa da kuma kiyaye mutuncin addini. Domin ni abin da na karanta dangane da malam shine yana ƙoƙarin jan girmansa da kiyaye mutuncinsa, domin saboda yana la'akari da cewa duk abin da zai yi zai iya shafar mutuncin addinin musulunci baki ɗaya. To don haka malam rashinsa rashi ne ga al'umma baki ɗaya. Babbar shaida ta alkhairi ni a ganina, babbar shaida ta alkhairi ga malam ni a nazarina shine da cewa malam ya yi sama da shekara 40 yana limanci. Sama da shekara 40 malam yana wannan limanci, amma ba a taɓa samu wata fitina da shi ba, ba a taɓa samu wata hayaniya ba. Yana ci gaba da riƙe al'umma, babu wanda ya taɓa kokawa a kansa, babu wani koke, ba wani ƙorafi, domin saboda halayensa na dattako da haƙuri da jama'a da rungumar jama'a da wato haɗa kan jama'a da dai sauransu. Don haka babu abin da za mu ce sai dai mu fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, ya ji ƙanshi, ya sa Jannatul Firdausu ce makomarsa. Amma rumfa ne shashirgi, rumfa ne shashirgi. Duk rigingimun da za a kwaso, in aka zo gaban malam zai ɗauka kuma zai riƙe, zai yi haƙuri. To sannan rumfa ba wai shirgin da ake ɗora mata ba, a'a, har kuma inuwan da take yi ma wanda suke ƙarƙashinta. Don haka wato ainihin misali faɗuwar rumfar, wato ba kawai rashin ina ne za a je a kai rigingimu ko matsaloli ne aka rasa ba, a'a, wato misali wato inuwa ce ta yaye ga mutane. Don haka ba ƙaramin giɓi ba ne rasuwarsa. Inna lillahi ma akhaza wa lahu ma abqa, kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, falnasbir wal nahtasib. Babu abin da za mu yi sai dai mu yi haƙuri da hukuncin Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu nemi lada a wajen Allah akan wannan rashi nasa, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kyautata bayansa. Allah ya kyautata bayansa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu guzurintar da su.
Prof, how can you describe the demise of late Imam Ibrahim?
Mutum yana da kyau ya riƙa barin wasiyarsa. To malam ya batta a rubuce da sa hannunsa.
Yadda Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi ya kai shi wannan ƙasa, wani lokaci can aka yi jinya, Allah ya dawo da shi tunda lokacin bai yi ba. Amma kuma da kaddara ta zo, lokaci ya yi, malam ya sake komawa jinya. Ashe wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. A can Allah madaukakin sarki Allah ya ɗauki malam, wanda shekarun jiya an kira malam a waya, har ya gansa da waɗannan abokanan aikin nasa, suka ji daɗi, muryar malam a sake. Ashe suna ban kwana ne, ashe malam zai tafi ne. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. To wannan ta sa abokanan malam na aikin Allah na da'awa da iyalansa suka yi ittifaki cewa a yi wa malam sallah a ƙasar da Allah ta'ala ya kiraye shi. Saboda me? Wannan shine yafi cancanta, wannan shine yafi dacewa, wannan kuma shine yafi kama da mu masu da'awa da karantar da sunna. Shi yasa aka zaunar da ittifaki cewa insha Allahu malam a can za a masa. Kuma yau ɗin nan in Allah yadda ana shirye-shiryen an jima a wani babban masallaci na Khalil Kusuri a can za a mar sallah. Muna fata Allah ya amsa mana addu'o'in da za mu yi wa malam cikin sallar jana'iza. Bayan wannan, ‘yan uwa, malam ya bar wata wasiya daga cikin wasiyoyinsa. Ya dai wasiya wannan dama ta dunkule, wannan annabawa ma suna yi wa ‘ya'yansu. Ya ce, ya ku ‘ya'yana, ina umurtanku da jan hankalinku ku tsaya da dagewa wajen bauta ma Allah har zuwa ainihin wato ƙarshen mutuwar. Sannan malam ya ce, ya ku ‘ya'yana, ina muku wasiya, idan Allah ya sa na mutu a Bauchi ko a kusa da Bauchi, ya ce to ina so a yi mini sallah a Gwallaga. To Allah bai so haka ba, Allah ya kai shi can. Kun ga inda a ce a nan kusa ne, ko nan Gombe ma za mu ce kusa da Bauchi ne, ko Jigawa za mu ce kusa da Bauchi ne, ko Jos, amma to Allah bai yi ba. To amma na sani zukatan dukkan 'yan uwa na alheri a nan cikin gari da wajen gari da ma wajen Najeriya, addu'o'insu zai riski malam. Ita dama addu'a ba wata aba ce wata da ke nan daban sai ka ga mutum ba. Wani sa'in ba ka ganin mutum ma ka masa addu'a ma kusan tafi tafiya, saboda akwai yadda da neman wato ikhlasi a cikin addu'ar. So insha Allahu wannan wasiya ce dama ta mala, ya ce in a Bauchi ne ko kusa da Bauchi to a mun sallah a Gwallaga. To gashi kuma alhamdulillah malam din baya nan, amma kuma al'umma ta amince za a yi wa malam salatul ga'ib a Gwallaga. Muna fata Allah ka kai masa ladan, Allah ka karɓa mana, Allah ka yaye mana dukkan abin da yake muke tsoro. Daga cikin wasiyar da malam ya, yan uwa, malam ya yi wasiya, ya ce yana wa ainihin ‘ya'yansa wasiya da baya so kada a masa zaman makoki. Allahu akbar. Kun ga Allah ya hanga masa, ya ga irin abubuwan da ake yanzu a zaman makoki, ana mai da shi kamar wani occasion, kamar wani gidan biki. To malam ya ce baya so a masa zaman makoki. Saboda haka idan an gama sallah, wanda Allah ya sa kai wa ‘ya'yansa ta'aziyya a nan, ta'aziyya ta yi. Dama akan yi ta'aziyya ko gabanin sallah ko bayan sallah ko a makabarta, in aka yi ta'aziyya ta yi. Sai kuma idan wanda Allah ya sa za su je gida ko dangantaka da gida ko baƙi waɗanda misali za su gaida iyalai, to in ka je gida ka gaida iyalansa, ma'ana 'ya'yansa, ka taho ka isar da ta'aziyar ka, shikenan sai ka tashi ka tafi. Ba wai a zauna ba, a yi azahar a kawo tuwo, a yi la'asar a kawo tuwo, gobe a sake dawowa. Malam ya ce baya so. Kuma muna da yaƙini insha Allahu iyalan malam za su cika masa wannan wasiya tashi. Mu kuma 'ya'yan malam da almajirai da ake karantarwa, insha Allahu mu ma za mu kiyaye. Saboda haka in an je kai ta'aziyya wa 'ya'yansa, to sai ka tashi kuma Allah madaukakin sarki ya ji kan malam, shikenan ka gama. Wannan zama da ake na dirshan a tayi a tayi, mu ma Allah ka saka da amana. Don wannan wasiyar malam mu ta ba mu picture ne, shi yasa mun ɗauke ta a waya, za mu aje ta a takarda, za mu implementing nata insha Allah mu ma ga ƙarin iyalanmu. Don cikin wasiyar malam ya ce, ‘ya'yana, ina umurtan ku ku riƙe ‘ya'yan mutane waɗanda kuke auren su da kyautatawa, saboda ‘ya'yan waɗansu ne. Sannan malam ya ce wa ‘ya'yana mata, kuma ina umurtan ku ku zauna da mazajenku da aminci domin ku kyautata musu zamantakewarsu. Kun ga wannan sirri ne.
Duk 'yar mace da ta zauna da mijinta lami lafiya, ta mutu a alherin mijinta, mai manzon Allah ya ce? Ababe guda uku da annabi ya jingina ya ce za ta shiga aljanna. To malam yana son su ne yake musu wannan wasiya. Kun ga akwai da wani yana wa matansa gada-gada, ko da wata tana wa mijinta gada-gada, to ga wasiyar malam: ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya gyara tsakanin zamantakewarsa da iyalansa. Muna fata wannan wasiyoyi na malam, Allah maɗaukakin sarki ya ba wa zuriyarsa da iyalansa ikon cikawa. Sai ɗan gurinsa guda biyu, wannan ma wasiya ce ta malam. Inda ake sallar nan ake karantarwa a ƙofar gidansa, malam ya ce wannan ya bashi wakafi ne. Wannan guri wanda kowa ya san shi, malam ya ce to wakafi ne. Akwai ɗakuna guda biyu ko ajujuwa guda biyu a inda yake ainihin a nan Miri, malam ya ce su ma wa'annan wakafi ne. Allah ya cika wa malam wannan buri. Allah maɗaukakin sarki ya daidaita al'amuran mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka. Allah maɗaukakin sarki ka tabbatar da jagorancin addinin nan akan waɗanda suke kula da addinin da gaskiya. Rayuwar da malam ya yi rayuwa ce ta alheri. Babu abin da za ka iya faɗi sai dai fatan alheri ga malam. Waɗanda ma ba sa tare da malam a ɓangaren abin da ya shafi cewa ana tafiya a aƙida ɗaya ko ƙungiya ɗaya, wallahi suna alhinin takaicin rabuwa da malam. Akwai wani yake gaya min, ya ce wani dattijo ya ce da za a yi canji, a ɗauka musu malam, a kai musu su, su ba mu nasu. Wallahi tallahi ce su ka a ba su malam, ba sa mu tare da mu misali akan ƙungiya, amma ce a ba su malam, mu a ba mu nasu, wai namu ne fi cancanta da su. Muka ce akai kuma za a mana canji haka. Muna fata kyawawan ɗabi'u na malam Allah ta'ala ya cika masa su dama.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.